Musulunci, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 na shekarar 2026 na miladiya. Ina ƙara tuna ma kaina da ku wani abu da muka sani, shi ake ce ma ɗahara, tsalki. Saboda shi tsalki wani rukuni na shi a tsani ga ibadodinmu da muka gabatarsuwa. Da zaran mutum ya rasa tsarki ne, to sallah ta ba za ta samu karɓa ba inda Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka tsarki babban abu ne a cikin littattafai na musulunci, na hadisai, littattafai na magabata na fuqaha'u, nassosa na Alƙur'ani mai girma suna ta mana bayani kan tsarki. Ƙur'ani mai girma ya ambaci tsarki a dunkule, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya rarrabe mana a cikin hadisai ingantattu, kuma malamai suka ƙara mana bayani. Shi dai tsarki ga lugar Larabci ana nufin tsalkaka daga duk wasu ƙazamce-ƙazamce. Ma'ana ta ga shari'a kuma shine mutum ya ɗauki abin da ka hana shi sallah ta hanyar amfani da ruwa, ko in babu ruwa a amfani da turɗa, shine a taimama wajen ba da wajibi. To tsarki yana da matakai guda huɗu. Akwai tsarki wanda yake watan ana yi ne na tufahi, tuhanka da jikinka da wurin sallarka. Akwai tsarki na gabbai da aka son mutum ya ya haka daga aikata ayyukan laifi, shine aikata zunubi. Akwai tsarki na zuciya, zuciyar mutum ta zan tsarkakakka ce daga duk wani abu da aka zargi ko a mutum azaba in aikata. Akwai tsarki na sirri, shine tsarki na sanin Allah ga zuciya, wanda shine annaba suka yi keɓanta da shi da sauran waliyan Allah. Allah ka samu cikinsu. Ɗan uwa musulmi, Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce tsarki wani rabi ne na imanin mai imani, a tuhur shaɗarul iman. Wato da abin a ce imanin mutum ya kai mataki na 100, to 50 cikin 100 duk abu na da ya shahi tsarki. To shi yasa da zarar mutum ya samu matsala ga tsarki ne kamin ya taho sallah, to ko da ya sallah, sallar nawa ba ta samun karɓuwa. Cewar da Allah ka yi inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari, mahi yawa abin da yasa ga sallar mu ba ta hana wasu ayyuka na laifi, to tun wajen tsarkin mu ne muke bar abin da shari'a ta aza mana. Ai ko da haka zakkuwa kai sallah, kaga ka baro abin da ya kamata a ce an karɓi sallah ka saboda shi. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya biya inda wasu kaburbura tare da sahabbai ne, kabri guda biyu. Annabi ce kun kaburburan ga ba ana musu azaba da wani babban abu ba ne, amma kuma abin mai girma ne, don ɗaya daga cikinsu bai tsarkaka daga bauli in yayi, to kan haka aka mai azabar kabari. To yan uwa musulmi, a shirin abin da aka azabtar da bawa saboda shiya, to wajibi na ka bi sani ne yadda ya kamata don ibada ka ta zan karɓaɓɓa. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Shi yasa Allah ta'ala a cikin littafi ne mai girma, Alƙur'ani mai girma, wato an haka mana aya wadda ta nuna muhimmancin tsalki, ko muna ta karanta, ana karanta samu wannan aya ɗin game da muka ambata cikin wannan huɗuba tamu, inda Allah ta'ala ce cikin Suratul Ma'ida aya ta 6, Allah baya nuhin ya sanya kunci da tawaya gare ku ga addini, sai dai Allah yana so ya tsarkake ku ne, ya ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya cika ni'ima ta gare ku saboda ku zama masu godiya gare shi, kamar yadda malamin na cikin malamin ɗan har mana nasiha kan ni'imomin da Allah ya mana mu ga al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kun musulmi, Nassin Qur'ani ya ce kuma in kuna janaba ku yi wanka. To shi ma wannan abu na da an yi bayani dai da yawa cikin littattafai, wato yadda mutum shi tsalhaka daga janaba in ta kama shi ko in ta same shi. Allah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ka tsalkake tuhahinka, tuhahinka su zama tsalki ne, amma na ana nufin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata aya Allah ce yana son masu tuba. Hakika Allah yana son masu tuba kuma yana son masu tsalkaka. An ce dalilin saukar da aya, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, ya sauka nan wani wuri da aka ce Maƙuba'a, sai iske mutanen wurin in suka yi bauli ko in suka yi bayan gida, sai sun sa wani abu sun shahe sannan su sa ruwa. Sai Annabi ya tambaye su, ya kuka kuna wannan? Suka ce a zaman mu dai mun zanna da Yahudawa, mun ga suna wani abu, kuma mu ma muna ƙara bisa ga abin da aka yi na tsarki. To sai aya ga ta sauka, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah na son masu tsarkaka daga ƙazanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce miftahu sala ad-duhur, mabudin sallah tsalki. To tsalkin nan ya shafi kowane janibi, da janibin alwala ne, janibin wankan janaba ne, ko can abin da ya shafi mata wankan haila ko haihuwa ko biki, a dai tsarkaka kamin a yi sallah. To wannan shi an mabuɗi ga sallah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kaga gida na akubule, wannan gidan yana kule, in babu makullin za ka buɗewa, za ka shiga ciki ba. To kenan abin da zai buɗewa sallar mu ta samu karɓa inda Allah subhanahu wataala, to shine mu samu tsarkaka. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce miftahu sala ad-dahur. Sannan wani ya ce la tuqbalu salatu bi ghairi dahur. Allah baya karɓar sallar da an kai babu alwala, babu tsarki. Shi yasa mai ahalar ya ce wanda ya sallah da gangan ba da alwala ba, ya ce fa huwa kafirun. Man salla bi ghairi du'un, ya ce fa huwa kafirun. Wanda ya sallah ba da gangan to kafiri ne. Wannan waƙi'a ta taɓa faruwa tsakanin Sheikh Gumi, Allah shi rahama, da uban ƙasar Maru na wancan lokacin da limamin garin Maru. Abin ya faru 1962. Wani gidan talabijin ana ce mai abin Tarihi TV, shi karanta kisar. Sai Sheikh Gumi, Allah mai rahama, ya bar zuwa masallacin cikin garin Maru sallar jama'a, sai ya kama sallah cikin makaranta da shi da ɗalibai ta wannan lokacin. Sai aka ce shi Gumi ya raba kan musulmi, matsayin ɗalibi malami mai karantarsuwa, bayan ya zama ɗalibi ya zama malami, yanzu ya raba kan mutane. Ya ce a'a, shi limamin garin nan ba kabe ne, uwar ka ne, amma kuma in ya taho sai shi taimaka ba mutane sallah. Alhali mai hadar ya ce man sallah da gairu wudu'in fa huwa kafir. Ya ce shi sabon da ya tai abin ya kai yadda ya kai. In ka ji kissa zashawa, amma kuma akwai abin karatu ciki. Sai shi uban ƙasar Maru na wannan lokacin ba na ga sai ya rubuta takarda zuwa ga mai girma sarkin musulmi, ya ce Abubakar Gumi ya raba kan mutane, ya buɗe sallah masallaci can makaranta bai bin sarki sallah. To shi sultan na wancan lokacin ya kira council meeting cewa ni ya kamata a Gumi, shi yana ganin a kori Gumi ga aiki. Sai kansu sun ka ce a ranka daɗe, tunda kuna zama Kaduna lokaci ba lokaci, ka tafi da wanga takardar can ka karanta ta ga kansul na sarakunan Arewa don a ɗaukar ma Gumi mataki. Aka ta can aka karanta wanga abin, aka ce sarkin Kano na wancan lokaci, uban wanga Sanusi na biyu, da aka ta jidali da sha, ya ce to abin da aka dai a kira Gumi nan wurin ga aji hujja ce, hujja ya bai bin liman sallah. To shi na fara waƙi a farko da Sheikh Gumi, Allah shi mai rahama. Aka taho da shi gaban kansul, aka ce mallam ya hujjata abin da hujja ce, mai ahalar ya ce man salla bi ghairi wudu'in, man salla bi ghairi amidin fa huwa kafir.
Ya ce to wannan liman yana taimama da gangan ya yi sallah ba ta da Allah. An ka ce to magana ga abin diba ta mallan na da hujja, don haka a ƙyale shi. Don haka har gobe awwal magani ba komai ba, to inda Allah babban abu ne. Rashin tsarkin nan da ka gani to shina lalata sallarka, musamman da yanzu yadda muka wasa da najasa. Sai shaidan mai mana wani ilhami, ai abu na da hito ga jikinka ba komi na ba. To lokacin da ke cikin jikinka sannan shi ke ba komi ba, in ya hito ga jikinka to ya zama najasa. Kowane muna da jini ga jiki ne yana gudana. To jinin nan da a cikin jikinka, da kashin da a cikin jikinka, da bolin da a cikin jikinka, duk can da Allah aje shi to mai tsarki kake. Amma da zarar hito waje to ya zama najasa. In ya taɓa tuwayen ka baka wanke ba, kai yi sallah to baka da sallah. Sai mu kiyaye. Saboda haka wata ni'ima ta Allah mana wannan wurin da Allah ɓoye shi, muna nan ɗauke da shi, ina ɗauke da shi, kana ɗauke da shi. To amma da zaran Allah ya sa hito ga jikinka, to abin da aka ƙa'ida ka wanke. In kai sakaci ya shahi jikinka ko jike ma jiki, to in kai sallah da shi haka nan, in dai ba wani uzuri babba ba wanda hana ka wanki, to sallar ka bata da bata yi ba, kuma ka aikin banza, sai ka gyara. Allah ka ba mu ikon gyara. Duka yan uwa musulmi, tsarki babban abu ne, yasa malamai suka yi mayan littafai wajen bayanin tsarki. To bancin wancan tsarki, shi irin tsarki na bayyane shine wanda muka yi da ruwa mu wanke kazanta in mun gane ta ga jikinmu ko ga tuhahinmu ko wurin sallarmu, wannan tsarki ne na bayyane. To tsarki shi ko wanda annan cikin zuciya, shi ma babban abu ne. Shi kuma shi suka ce maɗa harfi baɗina, wato tsarki na ɓoye, shine mutum ya tsarkake ran shi daga aikata zunubi, mutum ya tsarkake abin ka ran shi daga aikata sabon Allah, mutum ya tsarkake ran shi daga tuba na gaskiya, shi tuba daga kowane irin zunubi da sabon Allah, shi tsarkake zuciya ta daga ƙazance ƙazance na shirka. Saboda ita shirka duk wanda ka yarda to bai da tsarki. Shi yasa Allah ce innamal mushrikuna najasa. Allah ce mushrikai najasa ne, ba wanda najasa wanda muka gani ba, a'a, rai ne gaba ɗaya rayuwa ta yi. Wato tsarki ne wannan ba hissiyan ba ne wanda, a'a, tsarki ne na ma'ana. Innamal mushrikuna najasun. Allah ya da haka ne lokacin da aka zo batun zuwa Makka ne, aka ce daga wannan hajjin na ban kwana da Annabi zuwa Hajjatul Wada, to daga yau mushrikai kada su sake kusanta Ka'aba. Don me? Allah ce innamal mushrikuna najasun. Don haka ba wai in ya taɓe ka ko gaisa ba ya samu najasa, a'a, shi gaba ɗaya rayuwa ta duk najasa. Shi yasa aka ce iya musulunta shi dan shi wanka, an gane ko, don shi wanke wannan najasar da aka jiki ne, sai shi shigo zan mai tsarki cikin ku. Kowane musulmi mai tsarki ne. Akwai tsarki, ana iziya mana bayani, wato dukkan mutane ɗan adam masu tsarki ne, ba wai sai waɗanda annabawa ba, sai in mutum ya canza daga wani yanayi sannan ya zama najasa. Saboda haka yawa musulmi, tsarki na ɓoye shi ka sa mutum ya bar gishi, yaudara, ya bar jiyan wani, ya bar hasada wani, ya bar girman ka, ya bar jin kai, ya bar ji da jesuwa. Duka wani abu ne a cikin zuciyar ɗan adam wanda yake ana son mutum ya tsarkaka daga irin waɗannan abubuwa. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Ya kuma musulmi, tsarki babban abu ne, mu yi ƙoƙarin tsarkaka daga abubuwan da duk suna hana ibadar mu ta samu karɓuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Mu nisanci abin da a saba ma Allah, najasa ce, sabon Allah laihi ne, zunubi laihi ne wanda yana iya zama tsakanin bawa da Allah, shi zan Allah bai karɓa addu'arka, Allah bai jin matsalar ka, balle shi taimaka maka, balle shi tausaya ma, saboda ka saba mishi ta wannan hanya ta rashin tsarkaka daga aikata ayyukan zunubai. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka sa mu zan tsarkakakku ga rayuwar mu ta duniyar mu da lahirar mu, ya zama masu tsarki muke inda kake. Shi yasa aka ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa at-tayyiba, wato Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai abin da adda tsarki. Allah muna roƙonka, Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya. Waɗannan fitintinu da ka tuza suna dawowa suna yawata cikin ƙasa, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka tsare mu da tsarin ka. Waɗanda wannan jaraba ta shafa, Allah ka yaye musu, Allah ka kuranye musu. Marasa lahiya mu, Allah ka ba su lahiya. Mabukata daga cikin duka kowa na da buƙata zuwa gare ka, Allah ka biya bukatun mu gaba ɗaya.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الرحمن.